Wani mummunan harin 'yan bindiga ya yi sanadiyar kisan mutane da dama yayin da aka yi awon gaba da mutanen da kimanin yawansu ya kai kusan guda 30 a wani yanki da ke yankin jihar Katsina wanda ake kira da ƙaramar hukumar Sabuwa. 'Yan bindigan dai ɗauke da muggan makamai sun yi ta'asa bayan sun kai wani munanan hare-haren ta'addanci a wasu ƙauyukan jihar Katsina. Miyagun dai sun sace mutane masu yawa tare da halaka wasu da basu ji ba, basu san hawa ba, basu san sauka ba a ƙaramar hukumar ta Sabuwa. Mutanen yankunan dai sun yi bayanin yadda 'yan bindigar suka riƙa bi gida-gida suna aikata barna. Idan suka same ka a gida, in baka gudu ba, za su iya sanya maka wuta a cikin gidan ko kuma su harbe ka. 'Yan bindigan dai sun kashe mutane guda shida tare da yin garkuwa da fiye da mutum 130 a cikin jerin hararen da suka kai a jihar ta Katsina. 'Yan bindigan dai sun kai hararen ne a ƙauyuka daban-daban na ƙaramar hukumar Sabuwa na jihar Katsina a cikin kwanaki 3.